To rahotanni da ke fitowa daga jamhuriyar Nijar na nuna cewa matasa 'yan asalin Najeriya na komawa jamhuriyar Nijar domin yin ayyuka na haɓaka tattalin arziki a ƙasar. Matsalar tsadar rayuwa da koma bayan tattalin arziki a Najeriya ne ake ganin ya tilastawa dubban matasa na Najeriya, musamman daga yankin arewacin ƙasar, kwashe kayansu tare da tunkarar jamhuriyar Nijar, wadda ita ma ke tsaka da fuskantar mummunan yanayi na tattalin arziki tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad. To sai dai ana ganin zaɓar jamhuriyar Nijar da matasan Najeriya suka yi domin komawa can da nufin samun taro da kwabo na da alaƙa da irin ƙwarewa da matasan arewacin Najeriya ke da ita a fannin da ya shafi kasuwanci da kuma gogewa ta hada-hadar kasuwanci, har ma da sha'anin ɗinki da kuma sana'o'in hannu waɗanda ake da ƙarancinsu a jamhuriyar Nijar. Su ma dai 'yan jamhuriyar Nijar, rahotanni na tabbatar da cewa tuni suka fara ƙauracewa Najeriya saboda matsin tattalin arzikin da ake da shi, inda wasunsu ke takawa zuwa Algeria da kuma yankin Libya. Wani ɗan jamhuriyar Nijar da Afirka Hausa News ta tattauna da shi a kwanakin baya ya bayyana mata yadda ya share kwanaki 30 yana tafiya a ƙasa tun daga ƙasar Libya har zuwa Algeria domin dai ya je tara 'yan taro da sisi ya kuma ci rani, sannan ya koma gida domin tunkara ayyukan gona. Najeriya da ake ganin tana da haɓaka tattalin arziki a 'yan kwanakin nan na fuskantar ƙalubale. To sai dai tuni matasan suka yi dabara domin komawa jamhuriyar Nijar, wadda suke gani tamkar ƙasarsu, kasancewar auratayya da kuma addini ɗaya da ƙabila ɗaya da ke tsakanin 'yan arewacin Najeriya da kuma 'yan jamhuriyar Nijar. Su ma dai 'yan jamhuriyar Nijar, al'umma da dama a Najeriya sun shaide su da yin karamci da kuma tarbar baƙi ta yadda ake cuɗanni in cuɗe ka a sha'anin kasuwanci. Sau da dama dai al'umma a jamhuriyar Nijar sukan shigo yankin arewacin Najeriya domin jidar kayayyaki da nufin kaiwa jamhuriyar Nijar. Su ma al'umma na Najeriya kan shiga jamhuriyar Nijar domin jido kayayyaki ko kuma yin wasu sana'o'i, sannan su komo Najeriya. Hukumomi a birnin Abidjan mafi girma a ƙasar Ivory Coast sun sanar da haramta bara domin ƙoƙarin yaƙar abin da suka kira da rikice-rikicen birane. Mataimakin gwamnan birnin Vincent Cho Kowa ya ce barace-barace ta kowace fuska an haramta su domin inganta rayuwar al'umma da jama'a da kuma tabbatar da tsaron lafiyar su da inganta zirga-zirgar ababen hawa. A shekarar 2013 ne ma'aikatar harkokin cikin gida ta hana bara a mahaɗar tituna, amma ta kasa daƙile wannan al'ada ta bara. Ƙoƙarin da aka yi a wasu birane na Afirka na hana bara bai samu nasara ba. Sabon haramcin ya biyo bayan korar jama'a da rusau a wasu unguwannin birnin. Babban birnin ƙasar Ivory Coast na ɗaya daga cikin biranen Afirka da ke da yawan jama'a kusan miliyan 6. Wani jirgin ruwa na yawon buɗe idanu na kamfanin Ambassador Cruise Line na Birtaniya ya yi karo da wani jirgin ruwa na dakon kaya a tashar ruwan Cape Town a Afirka ta Kudu. Kamfanin jirgin ya tabbatar da cewa jirgin nasa da ake kira da Ambience ya samu wani haɗari a safiyar Juma'a, a cewar News 24. Ambience ya ci karo da jirgin dakon kaya yayin da yake ƙoƙarin shiga wurin da yake dakon kaya. Wani mai magana da yawun kamfanin ya shaida wa News 24 cewa Ambience ya kasa jure tsananin iska mai ƙarfi, sakamakon haka ya ci karo da jirgin ruwa na dakon kaya. Dukkanin jiragen biyu sun samu 'yan barna kuma babu wani da ya samu rauni a cikinsu. Ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya ta bayyana damuwa da rashin jin daɗi kan matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa suka ɗauka na ƙarin wutar lantarki a Najeriya. Ta kuma bayyana ƙarin a matsayin wani mummunan yunƙuri da kuma rashin mutunta walwala da jin daɗin al'ummar ƙasar. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ya fitar, ya ce ƙungiyar ta fuskanci cewa wannan gagarumin ƙarin kuɗi na wutar lantarki zai yi mummunan tasiri ga al'umma da ke fama da matsalolin tattalin arziki. Sanarwar ta ce bayyana ƙarin kuɗin wutar lantarki yana nuna yadda talakawan Najeriya za su fuskanci matsala wurin samun wutar lantarki a kullum. Ƙungiyar dattawan ta yi kira ga gwamnati da ta gaggauta duba matakin wanda ta ɗauka tare da yin la'akari da halin kuncin rayuwa da al'umma ke ciki. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya roƙi masu ruwa da tsaki a harkokin kasuwanci da su zo a haɗa hannu domin kawo ci gaba mai ɗorewa a Najeriya.
Shugaba Tinubu ya yi wannan kira ne a yammacin Alhamis yayin wani buɗe baki da ya shirya wa wasu 'yan kasuwar ƙasar a fadarsa. Ya ce ba shi da dalilin kasa kawo ci gaba a Najeriya domin shi ya riƙa yawo yana neman shugabancin ƙasar, don haka babu wani dalili da zai sa a yanzu ya ce ya kasa. A nasa jawabin, Mr. Tony Elumelu, shugaban kamfanin Hess Holdings, ya tabbatar wa shugaban ƙasar cewa ƙungiyar 'yan kasuwa masu zaman kansa a ƙasar nan suna tare da shi kuma za su ci gaba da mara masa baya.